أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن شاء الله za mu ci gaba da karatun wannan littafi namu na Arba'un Hadis wanda muke karantawa, wanda muke fata Allah ya sa abin da muke karantawa ya amfani mu, ya amfani masu sauraro. A kurakuran da ke faruwa a ciki muna fata Allah madaukakin sarki shi ya fi mu da su, shi fahimtar da mu abin da mu gane ba. Wannan darasi na yau wato shine darasi na 25 wanda ya yi daidai da ranar Jima'a 19 ga watan Ramadan. Hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallama daga Makka zuwa Madina tana da shekara 1440 daidai, wanda ya yi daidai da 24 ga watan biyar 2019 miladiyya, insha Allah. Inda za mu tashi shi ne alhadisu tasi'u wa salasun, hadisi na 39. An Ibn Abbas radiyallahu anhuma, an karɓo daga Ibn Abbas, Allah shi ƙara yarda da su, anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama qala, manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya ce, inna Allah tajawaza li an ummati, Allah ya yafe ma al'ummata alkhata'a, kuskure, wan nisiyana, da mantuwa. Abinda al'ummata ta yi da kuskure ko da mantuwa, Allah shi na yahe musu. Wa mastukrihu alaihi, da abin da an ka tilasta su a kan shi, aka tilasta mutum ya aikata wani abu, to Allah bai kama shi da shi. Kamar misali a tilasta mutum ya huɗu wata kalma wadda za ta iya hidda mutum musulunci, to in ya faɗi kalmar da baki, zuciyar shi ta na cike da imani, wannan ba ya cutar da shi. Ko a tilasta mutum a ce ka saki matar ka saki uku ko mu kashe ka yanzu, ko ya ce ya sake ta saki uku so 10, ko saki guda bai faru ba tsakanin shi da ita, saboda tilastawa ne. Na'am. Hadisun hasanun rawahu Ibn Majah wal Baihaqi wa ghayruhuma. Wannan hadisi wato hadisi ne hasan wanda Ibn Majah da Baihaqi da wani su suka ruwaito shi. Idan muka duba sharhin hadisin, malam yana cewa yabda'u takalifu fil ahkami bi bulugil mar'i, wato takalifi yana farawa ne, takalifi a cikin hukunci yana farawa ne da lokacin da mutum ya balaga, aw tamyiz hil ashaya, ko kuma ya zama yana rarrabe abubuwa, ya san abin da ke cutarwa, ya san wanda ke amfani. Fa iza sara mukallafan, idan mutum ya zama mukallafi, wato hukunci ya haushi, la yuhasabu ala af'alihi illa bima nawahu ay qasadahu fi'lahu. To idan takalifin ya hau mutum, to shi kuma ba a yi mai hisabi aikin shi sai abin da yayi niyya ya kurta ga zuciyar shi zai aikata, ya aikata. Faman akhata shay'an, wanda yayi kuskure ga wani abu, wa asaba gairahu, sai ya sami wani shi, wallahu ya'fu anhu, Allah na yafi mishi wannan kuskure. A li'annahu lam yaqsidhu, saboda bayyinuhin shi ba. Misalu zalika, misalin wannan malam zai ba da misali. Arada rajulun an yusida hayawanan, ko mutum yayi niyya wato zai farauci wani dabba, zai halbi wani dabba ya kashe shi, kamar cikin wani zugu ya ga dabba, sai yayi niyyar ya halbi dabban nan, farama rumhahu aw sahamahu wa asaba insanan. Ashe dabbar da ya gani sai ya sa mashin shi ko kibiyar shi ya halbi dabban, ashe akwai mutum baya ga dabban, shi ma yana so ya kama dabban. Sai kibiyar ta kauce, ba ta samu dabban ba sai ta samu mutumin. Faharra fuju'atan katilan, kai tsaye sai mutumin ya faɗi a wato mace, wannan makami nashi ya kashe wancan mutum, shi kuma asalin da ya halba kibiyar shi ko mashin shi ko bindiga shi Yana nuhin ya halbe wannan dabba, sai ya sami mutum, sai ga mutum ya faɗi kai tsaye ya mutu. Fala ya tabiru al-islamu hadha al-amala qatalan yuqtalu bihi. To irin wannan idan ya faru, musulunci bai lura, bai ɗauka cewa wanga mutum ya kashe wancan shi ma a kashe shi. Ba a kashe shi saboda ya kashe wancan, saboda bai yi niyyar kashe shi ba, dabba ya yi niyyar kashe, sai kisan ya faɗa gare shi. Bal alaihi diyyatu qatl al-khata'i, sai dai zai biya diyya ta kisa na kuskure. Wannan kisa ne na kuskure, ba kisa ne na ganganci ba. Wallahu tabaraka wa ta'ala aidan yafu anin nasi. Haka nan Allah yana yafe ma mutane, wato fa haisu tawaqqa'at zakiratuhu fala takalifa. Duk inda ainihin wato tunawan mutum ta tsaya, ya zan bata kai ba, tunawan mutum bata ga inda ta tsaya, bata kai ga wani abu ba, sai mutum ya aika, ya zama bai yi aikin da bai tuna da abin ba bale ya aikata. Faman nasiya masalan annahu sa'imun, misali wanda ya manta cewa yana da azumi, fa akala aw shariba, sai ya ci ko ya ci wani abu ko ya sha wani abu, ya manta, bai cikin tunawa, ya manta cewa shi mai azumi ne. To fa huwa ala ibadatihi sahihatun ghairu batila, yana nan bisa ga ibadar shi ingantatta, ba ta ɓaci ba. Idan mutum ya manta yana da azumi sai ya ci abinci, to shikenan, ko ya sha ruwa, azumin shi na nan bai kare ba, saboda ba da gangan yayi ba, ba da niyya yayi ba, cikin mantuwa yayi. Manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce wanda ya mance ya ci ko ya sha da azumi, Allah ne ya ga dama ya ci da shi, azumin shi na nan. Wa idza kanat al-uquba murtabitatun bit taklifi, to da yake azabtawa tana tare da taklifi, sai in mutum ya balaga ne sannan wato ainihin ake horar da shi idan ya aikata wani abu da an ka haramta mai aikatawa. Shi ko fattakalifu aidan murtabitun bil ikhtiyari, shi kuma takalifin nan shi ko yana kulle da wato zaɓe, kai niyya ka aikata. Faman faqada iradatahu, wanda ya rasa wato niyyar shi, ya rasa nuhin shi, ba yanzu bai ba abin da yake so zai aikata ba. Wa ushbira, aka tilasta shi bi silahin aw ghairihi ala fi'li ma'asiyatin, aka tilasta shi akan ya aikata wani sabo, da makami ne zai aikata wannan sabo ko wani makami, ko da baki ko da hannu. Fala zamba alaihi, ba da laihi tunda tilasta shi an kai, ba da niyyar kanshi, ba da izinin kanshi. Walau ukriha muslimun ala kufri, inda za a tilasta mutum a ce ya faɗi wata kalma wadda za ta hidda mutum cikin musulunci, falahu an ya fa'ala, yana iya aikatawa, walakin bilisanihi faqat, ya faɗi abin da ake so ya faɗa ɗin. Zo su masu tilasta suna ganin in ya faɗa ya kafirta, to ya faɗa, zuciyar shi na cike da imani, faɗin wannan kalma ba ta hidda shi musulunci. Qala ta'ala, Allah madaukakin sarki ya faɗa yana mai cewa illa man ukriha wa qalbuhu mutma'innun bil iman, sai dai wanda an ka tilasta yayi wani aiki na kafirci, alhali zuciyar shi tana cike, yana mai natsuwa da cewa shi mai imani ne, to wannan tilastawa da aka yi mishi ya aikata wani aiki ko ya faɗi wata magana baya cuta mai imanin shi, yana nan musulmin shi. Na'am. A sharhin wannan hadisi kenan, sai mu je hadisi na gaba, shine alhadisul arba'un, hadisi na 40. An Ibn Umar radiyallahu anhuma, an karɓi wannan hadisi daga Ibn Abdullah Ibn Umar, Allah shi da yarda da su, kala ya ce akhadha Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama bi mankibi, manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya riki kafaɗa ta, ya dahi kafaɗa ta, fa qala, sai ya ce kun fi duniya ka annaka garibun, ya kai Abdullah dan Umar, ka kasance cikin duniya kamar kai bako ne, bako matahiyi wanda ya zo sauka a wani gari, yana da niyan kwana ɗaya ko biyu ya wuce, ko ma yini ne zai yi ya wuce. Au abiri sabilin, shine ko mai ƙetare hanya kenan, kai bako ne, ka zama cikin duniya kamar kai bako, kamar ka sauka wani gari za ka yi kwana 3 ko 4 ko 5 ko sati guda ka wuce, ko ma yini ne za ka yi ka wuce, shine au abir sabilin, ko wato mai ƙetare hanya. Wa kana Ibnu Umar radiyallahu anhuma yaqul, wannan abin da manzo Allah kenan sallallahu alaihi wasallam ya faɗa ma Abdullahi Ibn Umar, magana gajerawar ta kumshi abubuwa gaba ɗaya. Wannan yana cikin jawami'ul kalimi na Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallama. Ka kasance cikin duniya kamar kai bako ne ko mai ƙetare hanya daga wannan ƙetare zuwa wancan ƙetare.
Zaman ka duniya ka misalta shi da haka nan. Wa kana Ibn Umar radiyallahu anhuma yaqul, Abdullahi Ibn Umar ya kasance, Allah shi kare yarda da su, ya kasance yana cewa mutane ne musu wa'azi: idza amsaita, kai dan adam, idan ka maraita, ka samu rayuwarka ta kai marece, fala tantazir sabaha, to kada ka shira asuba, kada ka ɗauka cewa za ka ga wata asuba. Wai za asbata, idan ka wayi gari kana da rai kana da lahiya, fala tantazir masa'a, kada ka shira marece, kada ka yi tsammani ka sa rai tabbas za ka ga marece. Kenan ka zama cikin shiri ko yaushe. Wa khudh min sihatika limaradika, ka ainihin riki fa'ida, ka fa'idantu da lahiyarka kayan rashin lahiyanka ya zo. Kenan in kana lahiya lau, ka yi ƙoƙari ka aikata ayyukan da za su amfane ka a lahira da wannan lafiya taka, kayan rashin lahiyanka ya zo ya zama baka iya yin wasu abubuwa wanda kake yi da lahiyarka. Wa min hayatika limautika, ka yi ƙoƙari ka fa'idantu da rayuwarka, ka aikata ayyukan da za su amfane ka lahira kahin mutuwarka ta zo, don in ka mutu aikinka ya tsaya. Manzo sallallahu alaihi wasallama ya ce idan mutum ya mutu aikin shi ya tsaya, aikin shi ya yanke, sai dai abubuwa guda uku: abin da ya yi sadaka, sadaqatul jariya, ko kuma ya karantar da ilimi, mutane suna amfani da ilimin, ko kuma ya haihi ɗa na gari ya nemi addu'a. Wannan su kaɗai ke amfanin shi. Bayan su shi nashi aiki ya tsaya, ba da damar da zai faɗi kalma ko da kalma guda, ko ce subhanallah, subhanallah wa bihamdi, ba da damar da zai ƙara faɗin wata kalma wadda za a bashi wata lada a ciki, sai dai waɗannan uku. Allah ya fahimtar da mu. Idan muka duba sharhin hadisin, malam yana cewa amsaka Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama bi mankibi Abdullahi Ibn Umar. Manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama ya riƙe kafada Abdullahi Ibn Umar, munabbihan iyahu ala ahamiyati ma yulqihi alaihi min al-izzati wal ibara, wato domin ya faɗakar da shi akan muhimmancin abin da yake so ya je wa gare shi na wa'azi, abin lura. Fakar nasihatun tajallat fiha azamatul aqida al-islamiyya. Wannan nasiha ta kasance wato girman aƙida na musulunci gaba ɗai, wato wannan nasiha ta ƙumshe shi fi kalimatin hiya min jawami'i kalimihi sallallahu alaihi wasallama, cikin wasu ‘yan kalmomi kaɗan waɗanda suna daga cikin jawami'ul kalmi na Muhammadun Rasulullah. Faman wa'a, duk wanda ya kiyaye, wa adaraka umqa ma'aniha, sallama min fitnatid duniya. Duk wanda ya kiyaye wannan kalmomi na manzon Allah, ya fahimci zurhin ma'anarsu, to ya kuɓuta daga fitinar duniya. Wana sha bidinihi, kuma ya tsira daga da addinin shi, min fasadi hadha al-asr alladhi wato na'ishuhu yawma, ya tsira daga ɓanna ko fitintinu na wannan zamani da muke rayuwa a ciki. Na'am. Wasa Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam Ibn Umar. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi ma Abdullahi Ibn Umar nasiya bin nan wasiya an ya tabira nafsahu, ya lura da rayuwar shi, fi hadhihi dunya, a cikin wannan duniya. Ya ɗauka kalgaribin lazi gadara watanahu, kamar baƙo wanda ya bar ƙasar shi, waya murru bil biladi mururan, yana wucewa ga wasu garuruwa, wucewa yana bi yana wucewa. La yajma'u illa kifafa, bai tara kaya sai gwargwadon waɗanda ke isan shi, waɗanda yake imma minar rizki, sai abin da ke isan shi cin abinci. Wanda a mata hi na tara kayan da bai imma, sai gwargwadon abin da zai ishe shi rayuwa shi yake ɗauka. Wala ya innu ila dawami baitin yaljau fihi, baya natsuwa ya sa ran cewa sai dawwama cikin gidan da yake ciki, tunda matahi ne, kwana biyu uku ko kwana guda ya wuce ya bar gidan. Au ya tabiru nafsahu abira sabilin, ko ma ya lura da ainihin rayuwar shi, ɗauke ta kamar ma dai mai ƙetare hanya, haisu yuwasilu safarahu, domin ya ƙetare hanya ne yana sadar da tahiyar shi. Wala hada wa abadan, Bai natsuwa ya ce ya zamna zai ya miƙe kawahu, a matahi ne, yana son ya tahi zai kai inda za shi. Wal hikimatu min mau'izati Rasulillahi sallallahu alaihi wasallama, hikimar da kumshe cikin wannan wa'azi na manzon Allah, annana fil hayati musafiruna, mu tabbata cewa mu a cikin wannan rayuwa ta mu ta duniya mu matahiya ne. Wa hayatuna talat aw qasurat, rayuwar mu ta yi tsawo ko ta gajarta, mu dai matahiya ne, za mu bi mu wuce ne. Nihayatuha alfana, ko rayuwar mu ta yi tsawo ko ta yi gajarta, ƙarshe dai ƙarewa za ta yi. Sun manasta anafin rihila ila hayatin abadiyatin nalqa fi hal jaza al'adil, sannan mu shiga cikin wata rayuwa ta har abada wadda za mu gamu da ainihin sakamako na adalci a ciki. Faman arada na'ima alaihi an yatazawwada min hayatihi li akhiratihi, duk wanda ke son ni'ima to wajibi ne a gare shi yayi guzuri tun nan duniya wanda zai amfane shi a lahira. Ala dawi hadhihi al-falsafa al-muhammadiyya takharraja Ibn Umar min jami'ati Muhammadin ustazan aliman. Kenan Ibn Umar ya yi takharruji daga wata jami'a wadda Muhammadu Rasulullah shine malami a wannan jami'a. Shi ma ya hito ya izun nasa, yana yi mutane wa'azi shi Abdullahi Umar tun da ya hito jami'an manzon Allah. Wa yubayyinu lahum, yana bayyana musu cewa annal mara idza halla alaihi almasa, kowane mutum idan marece ya ga ya maraita, wato wa indahu amalun salihun, yana bisa ga aiki mai kyau, fala yu'ajjiluhu ila sabah, kada ya ganin kai yi tsammanin aikin wai zai yi jinkiri zuwa asuba. Na za mu dakata, mintocin sun kare. Muna fata Allah ya sa min gwafar ayan fa'ani mu amfani suka saurara.